Abu na gaba shine al'azabul ma'nawi, azaba banda wanda take ta gangan jiki, azaba ta wanda shi a rai ake ji, sai dai ka ji a ranka. Yana daga cikin azaba mafi muni wanda ya fi komi muni a wurin 'yan wuta shi ne a haramta musu ganin Allah. Wannan haramta ganin Allah ɗin da Allah ya ce kalla innahum an rabbihim yawma idhin la mahjubun, su kam Allah ya tsare su ba za su ga Ubangiji ba. Ubangijin da baka bi shi ba, baka bauta masa ba, ka ƙi shi a nan duniya, to wallahi ba zai yadda ka gan shi ba. Su kuma 'yan aljanna ba abin da za su samu da ya fi musu ni'ima sama da ganin Allah. Ibn Rajab al-Hanbali ya ce a'zamu azabin nar, a'zamu azabin nar hijabuhum an rabbihim azza wa jalla. Mafi girman azaba da za a yi wa 'yan wuta shine azabar haramta musu ganin ubangijinsu. Yana daga cikin azaba da za a yi banda ta zahiri shine a hana ka, wato yadda Allah ba zai kalli mutum ba kallo na rahama, kuma Allah ba zai masa magana ba. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce cewa innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim samanan qalila, waɗanda suka riƙi alkawarin Allah, alkawarin da ke tsakaninsu da Ubangiji, sai suka sai da wannan alkawarin, suka nemi alkawarin da yake tsakaninsu da Allah da shi ne za a nemi kuɗi a duniya. Wa aymanihim, rantse-rantsen su za su yi rantse akan komi, su ɗauki alƙur'ani su rataya su rantse su ce za su yi kaza, za su yi kaza, samanan qalilan, saboda abin da za a samu a duniya. Ko lokacin da yake rantsuwa din yana tunanin me za a bashi ne bayan ya gama rantsuwar iya shiga ofis. Yashtaruna bi ahdillah, alkawarin Allah da kuma rantse-rantse da shi ne suke neman samanan qalilan, abin duniya. Ula'ika la khalaqa lahum fil akhirah, za su gama cin rabon su ne a duniya, ba sa da rabo a lahira. Wala yukallimuhumullah, Allah ba zai yi magana da su ba. Wala yanzuru ilaihim yawmal qiyama, ko kallon su Allah ba zai kalle su ba dubi irin da rahama da tausayi. Wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su daga laifukan da suka zo da shi ba, zai bar su ya ce ku zo ku ji da laifukan ku. Walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Wannan azabar walahum azabun alim ita ce Allah ya faɗa a nan cikin tafsirin wa anna azabi huwal azabul alim. Ka gaya musu cewa azaba ta mai tsanani ce. Yana daga ciki shine Allah Maɗaukakin sarki zai hana su su ma yin magana. Kai Allah ya ƙi maka magana, wala yukallimuhumullah, kuma kai ma sai Allah ya ce to kai ma ba za ka sake magana ba. Shikenan su ne waɗanda Allah daga baya zai ce musu ihsaqu fiha wala tukallimu, ku ci gaba da zama amma kar ku sake magana. Shikenan sai a toshe bakin su, ba za su sake magana ba. Shi Allah bai musu magana ba, su ba su samu su amsa ba, ballantana ba su kawo uzuri. Yana daga ciki shi ne a haramta musu ba kawai shiga aljanna ba, duk wani abu cikin jin aljanna na jin daɗi Allah zai riga ya ja layi ya ce wannan haramun ne a kansu. Shi yasa 'yan wuta idan suka ji wuta za a ba su dama su yi magana da 'yan aljanna. Wadada ashabun nari ashabal janna an afidu alaina min alma aw mimma razaqakumullah qalu inna Allaha harramahu 'ala al-kafirin. Ai Allah ya haramta abin cikin aljanna wa kafirai. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'wahu an-nar. Yana daga ciki shi da za a haramta musu zama da mutanen kirki, ba za su sake ganin mutanen kirki ba, sai dai su zama a cikin mutanen banza. Fa kubkibu fiha hum wal ghawun wa jududu iblis ajma'un. Da su da mutanen banza da rundunar iblis su ne abokan zaman su kullum har abada. Mutum ya canza abokan zama kenan. Yan aljanna kuma ma annabiyina wasiddiqina wa shuhada'i wa salihina wa hasuna ulaika rafiqa, waɗannan kuma sa'a ula'ika rafiqa. Yana daga cikin abin da za a yi wa 'yan wuta a ranar kiyama shine wulaƙantarwa. Kasan ɗan adam baya so a wulaƙanta shi. Ɗan adam ba yana son karama ta ɗan adam ba, da daraja irin ta ɗan adam, da right da privilege, duk ɗan adam yana so. To wallahi wannan duk a duniya ne ake wannan hayaniyar.
Baka je lahira, duk waɗannan kafirai, duk waɗannan arna masu yawan magana akan haƙoƙin ɗan adam da wane ne, za ka ga yadda Allah zai wulaƙanta su. Yana daga cikin wulaƙanci da Allah zai yi, ce walahum azabun muhin. Za ka ga yadda za a wulaƙanta ɗan adam idan ya je ranar kiyama. Daga cikin wulaƙancin su shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa wa rabbika lanahshurannahum wa shayatin thumma lanuhdirannahum hawla jahannama jithiya. Haka za a kawo su a gurfane, kneel down, kowa ya yi kneel down, suna kewaye a gaban jahannama, an ɗaɗɗauro su, an ɗaure su, sun yi haka muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa af'idatuhum hawa. Kuma suna nan sun gurfana suna gaban wuta kafin a ce a jefa su a ciki. Ido mutum yana zaune da yana jiran ya za a yi da shi a wulaƙance. Wa tara kulla ummatin Jafiya. Hadisi daga Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah idza kana yawmal qiyamati yanzilu ila al-ibadi liyaqdiya bainahum wa kullu ummatin Jafiya. Lokacin da Allah zai sauko domin yayi hukunci ba, duk mutane suna kneel down. Waɗanda suke da imani ne daga baya Allah zai ɗaga su, amma irin waɗancan ‘'yan wuta su a haka za su ci gaba da zama a wulaƙance. Kuma in suka zo suka haɗu da masu imani a wulaƙanta su, a ce ku koma gefe, wamtazul yauma ayyuhal mujrimun, ku ware kanku, kar ku haɗu da mutanen kirki. Yana ɗaya daga cikin wulaƙancin da yake cikin wuta da tozarcinsa shi ne za a sa musu rashin hope. Za su fitar da hope akan fita daga cikin azaba. Za su ji a ransu cewa su fa ba za su taɓa fita ba. Ka san wani lokaci hope ba da ɗan tsammani zuwa lokaci kaza, ai yana ɗan sa, yana ɗan rage maka raɗaɗi. To amma ya kuma idan ka ji cewa ba ranar da zai ƙare? Labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuka qala innakum makithun. Za ku yi ta zama, ba za ku fita ba. Yana daga ciki kuma shi da a yi wa mutum azabar da ta kai ya mutu amma a hana shi mutuwa. Azaba ce za a yi wa mutum, wa ya'tihi al-mautu min kulli makan, mutuwa ta zo ta ko ta ina, wa ma huwa bi mayyit. Inda a nan duniya ne da tuntuntuni ya mutu, shi da kansa ba zai riƙa ce ya laita haka na tilqadiya, idan ba in mutu, idan mutuwa take. A nan duniya kowa yana jin tsoron mutuwa. In kaga yana gudu, ba wai yana so ya ga mutuwar ne ba, yana so ya gudu mata. Can kuma yana so ya gudu ya je inda mutuwar take, saboda mutuwa ba ta fi masa dama dama. Amma sun bala ya mutu fiha, bai isa ya mutu ba, wala ya haya, kuma shi ba a raye ba. Allah ka tsare mu.